الله ولا إله إلا الله. أمين الله في الأرض كفيل الأمر برهام لا أنت الغوث في الأرواح حال الفوز برهام ولا إله إلا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصير. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها أو تؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم.
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. 'Yan uwa musulmi, 'yan uwa cikin imani, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda Allah madaukakin sarki ya ba su dama muka halarta tare da su a daidai wannan lokaci, a wannan yammaci, cikin wannan falfajiya ta masallaci, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, muna buɗe majalisinmu da godewa Allah tabaraka wa ta'ala kamar da muka saba a kullum, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana alƙawari: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode akan ni'man da na yi muku, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zan dada muku. Muna neman Allah tabaraka wa ta'ala ya daɗa mana falalarsa da ni'mansa da alkhairansa. Muna fatar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a bisa shiriya, bisa tafarkin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sanya mu cikin cikakkun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, masu ba da kariya a gare shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga zamiya, alfarma annabi sallallahu alaihi wa sallama. To mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sanya gwaninmu shine mafificin kowa baki ɗaya. Da Allah tabaraka wa ta'ala ce: tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah tabaraka wa ta'ala ce cananka manzanni faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita shashin su akan shashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake magana da shi, Malamai suka ce matsayin Annabi Musa kenan alaihi salatu wassalam, duk da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya samu irin wannan matsayin. Sai Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma mun ɗaukaka shashen su ga darajoji. Sai malaman tafsiri gaba ɗaya suka ce ba'dahum a nan da aka ce wa rafa'a ba'dahum darajat, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake bayyana mana a nan cewa ya ɗaukaka shi burbushin 'yan uwansa annabawa, manzanni da darajoji masu yawa. Don haka muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da mu bisa diga-digan wannan annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu samu cetonsa ranar gobe kiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfana mutum komai, sai wanda ya je wa Allah tabaraka ta'ala da zuciya tsarkakakkiya, sai wanda kuma ya samu dacewa da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To, yan uwa, kamar da muka san yadda majalisin mu yake tafiya, majalisin wato mun masa harshe biyu ne. Idan muka karanta abin da ya shafi mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da darajojinsa, sai mu dawo kuma har yanzu mu sake faɗan wata daraja tasa, ita ce wato bayani akan dalilai da hujjoji da halaccin tawassali da shi. Dalili, saboda mun zo zamanin da wasu mutane suna fitowa da sunan malanta, da sunan musulunci, da sunan da'awa zuwa ga sunna, amma kuma duk motsinsu, duk tasarrufatinsu gaba ɗaya yanda za su rage wa manzon Allah darajojinsa da Allah ya bashi ne. Za ka ji suna cewa ba a tawassali da annabi, har ma suna tsoratar da mutane dan ka ji tsoro, sai ce in kai tawassali da annabi cikin addu'an ka kama ya ishraki da Allah, ka yi shirka. Kan kuwa musulmi zai ji tsoron aka ce ya yi shirka, saboda shirka yana bata aiki ko? To wallahi wannan ƙarya ce suke yi, wallahi al'azim ƙarya ce suke. Za ku ji dalilai ingantattu. Abun mamaki, har malamin su Ibn Taymiyyah akan waɗannan al'amura za ku ji abubuwan mamaki da ya faɗa. Duk da su ‘ya'yan agwagi ne, ba sa bin iyayensu. To amma waɗannan abubuwan da ake katari, wani lokaci Malam Ibn Taymiyyah yakan daidaito da malumma na Allah a kansa, sun isa a yi masa uzuri in ba dan matsalar cewa duk matsalolin da almajiran nasa suke cikin yanzu na ƙoƙarin ruguje addini da kuma taɓa martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan cewa shine ya dora su kan wannan hanyar ba, wannan shi yake sa ba mishi uzuri. Amma wurare da yawa a cikin littattafansa za ga wato tafiyarsa tana daidaito da tafiyar malamai. Yau insha Allah zan faɗa muku da yardan Allah tabaraka ta'ala. Ina wannan magana da ake faɗa a Hausa, ana cewa Allah ya yi duniya da lahira saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Allah ya yi dukkan halittu ne gaba ɗaya saboda annabi. Ibn Taymiyyah da kanshi ya yarda da wannan, ya yarda da wannan, kuma insha Allah za a karanta muku a cikin littafinsa kuma. To amma yanzu an ce sallah za mu yi, bi iznillah muna yi da sallah sai mu dasa darasin gwargwadon yadda lokaci ya ba mu, ya so sai mu yi addu'a, sai mu sallami jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, a gurguje za mu shiga cikin maudu'i kamar da muka yi alkawali a kan bayani akan tawassali. Wato zan ƙara ɗan tuna mana cewa jiya, wato cikin dalilai da muka karanto muku akan halaccin tawassali da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, bal ba ma annabi sallallahu alaihi wa sallama kadai ba, har sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama, har waliyan Allah, har bayin Allah salihai. Daga cikin dalilai da muka karanta jiya, ana ji, wato Mun kawo maganan shi Malam Ibn Taymiyyah da kansa, wanda shine shugaban firka ta Wahabiya ko Izala. Kuma ba mu muka faɗi haka ba, su da kansu suke dangana kansu zuwa ga Ibn Taymiyyah. Su ne suka zaɓe shi, shine jagoransu, shine shugabansu, fatawoyinsa shine daidai, littattafansa su ne gaskiya, su ne haske a gunsu. Don haka idan har za su bi Ibn Taymiyyah din, sai su bi shi cikin dukkan qadayan shi gaba ɗaya. Duk da yana zamewa, talalla yana ɗaukansa, yakan faɗuwa wani lokaci, amma kuma akwai wasu masail da dama wanda a yanayin tafiyarsa ba haka ‘ya'yansa da jikokinsa suke tafiya ba. Ina nufin ‘yan Izala misali. Ina cewa jiya mun karanta cewa daga cikin shawahidu, dalilai ko kuma shaidu na hadisai wanda suka zo da tawassali, mun karanta cewa rawa Ibn Taymiyyah hadisaini fi hadha al-mawdu'. An gane, Ibn Taymiyyah ya rawaici hadisai guda biyu cikin wannan mawdu'i da ake magana. Wani mawdu'i ne? Mawdu'i na tawassali da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa awradahuma mustashhidan bihima, kuma ya zo da waɗannan hadisan guda biyu yana mai kafa shaida da su. Faqala, sai Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce rawa Abul Faraj Ibn al-Jawzi. Ibn Taymiyyah ya ce wato Abul Faraj Ibn al-Jawzi ya rawaito bi sanadihi ila Maisara, da ainihin sanadinsa zuwa Maisara. Qala, ya ce Ibn Jauzi ya ce qultu, wato Ibn Jauzi ya ce, wato shi rawin ya ce da manzala sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, mata kunta nabiyyan, wai yaushe ne ka zama annabi ne? An gane? Yaushe ne Allah ya maida ka annabi? An gane? Wannan wa Ibn Taymiyyah shine yake kawo dalili da wa'annan hadisai da za mu karanta yanzu daga Ibn Jauzi, cewa wani sahabi ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mata kunta nabiyyan, yaushe ne ka zama annabi? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lamma khalaqa Allahu al-arda, lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci ƙasa, wa stawa ila sama'i, kuma ya ɗunguma zuwa ga halittar sama, da ya ida halittar sama, fasawwahunna sab'a samawat, ya daidaita halittar su suka koma sammai guda bakwai. Annabi yake ba da wannan labari, jawabi ga wanda ya tambaye shi Yesu ka zama annabi. Yace lokacin da Allah ya halicci ƙasa kuma ya halicci sama, ya daidaita sammai guda bakwai, wa khalaqa al-arsha, Allah madaukin sarki ya halicci al'arshi, kataba ala saqil arshi, sai Allah tabaraka ta'ala ya rubuta bisa maƙangamin al'arshi, Muhammadun Rasulullah, cewa annabi Muhammad manzon Allah ne, khatimul anbiya, kuma cikamakin annabawa ne. Wa khalaqa Allahu aljannata, annabi ya ce bayan haka kuma Ubangiji ya halicci aljanna, allati askanaha Adam, aljannan da ya zauna da annabi Adam a ciki, wa Hawa, da matarsa Hawa. Fakataba ismi ala al-abwabi wal awraq, annabi ya ce sai Ubangiji sai ya rubuta sunana Muhammad bisa ƙofofin da ke cikin aljanna. Wa ke iya lissafa adadin ƙofofin aljanna? Ai nake ganin ko gidan president, wato ma'aikatan da suke wurin kansu sai sun dage su iya sanin adadin ƙofofin da ke cikin wurin saboda yawan ɗakuna ko? To ballantana aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da Allah ya halicci aljannan da ya zauna da annabi Adam, sai ya rubuta a bisa ƙofofin aljanna da kuma ganyayyakin aljanna, wal qibab, da qubba qubba da yawa aljanna, wal khiyam, da bukkokin da aka kafa cikin aljanna, sai Allah ya rubuta Muhammad Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Wannan labarin da nake baka, annabi Adam da kansa kakana yana tsakanin ruhi da kuma jiki. An gane? Ba a riga aka hada Jikin da ruhi ba, balle ya zama basharan sawiyan. Wannan kuma yana ishara zuwa ga asbaqiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ce ya riga ya kowa, shine farkon halittan Allah tabaraka ta'ala. Maulana Sheikh Ibrahim ya ce fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabi alladhina qad aslamu. Falamma ahyahu Allah ta'ala, ya ce lokacin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya rayar da annabi Adam, bi ma'ana lokacin da Allah ya halicce shi, ya ida kera gangan jikinsa, ya busa masa rai, sai ya zama to rayayye. Nazara ila al'arshi, ya ce sai annabi Adam yayi duba zuwa ga al'arshi. Fara'a ismi, annabi ya ce sai annabi Adam ya ga sunana jikin al'arshi kenan ko. Fa akhbarahu Allah, sai Allah madaukin sarki ya bashi labari, ya ba an Adam labari, innahu sayyidu waladik. Kaga Muhammad nan da kaga sunansa a rubuce jikin al'arshi na, shine shugaban ƴaƴanka da zaka haifa. Falamma gharrahum ash-shaytanu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da shaytan ya ruɗe annabi Adam da matarsa, saboda kaddarawar Ubangiji suka aikata abin da suka aikata na cin bishiya da aka hane su cikin aljanna, ta ba ya ce dukkan su biyun sai suka tuba zuwa ga Allah, da annabi Adam da matarsa sai suka tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Wastashfa'a bismi ilaihi, sai suka nemi ceto zuwa ga Allah tabaraka ta'ala da sunana. An gane? To kaga ɗaya kenan daga cikin wannan hadisan wanda Ibn Taymiyya da kansa ya rawaice shi daga Ibn Jauzi, an gane ko? Kuma ya dangana shi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya kawo shi ne a matsayin istishhadi, ba yana inkarin wannan hadisin ba ne, ya kawo shi a matsayin shaida ne. An gane? وروى أبو نعيم الحافظ في كتاب دلائل النبوة. أبو نعيم wato ya rawaito a cikin littafinsa Dala'il Nubuwati, ya ce wa min tariqi Sheikh Abul Faraji, ta hanyar Sheikh Abul Faraji, shine dai Imam al-Jawzi din. حدثنا سليمان بن أحمد، حدثنا أحمد بن رشيد، حدثنا أحمد بن سعيد الفهري، حدثنا عبد الله بن إسماعيل المدني، عن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Wannan hadis ya dangana zuwa ga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara yadda gare shi. Qala Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa ya ce, walam ya ce lamma asaba Adamu al-khati'ata, lokacin da annabi Adam alaihi salatu wasalam ya aikata abin da ya aikata na cin itaciya da aka hana shi, rafa ra'sahu, sai annabi Adam ya daga kansa cikin aljanna. Faqala, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, bi haqqi Muhammadin illa ghafarta li, ina roƙonka, ina magiya da haƙƙi da alfarmar annabi Muhammadu, ka gafarta min mana. Fa auha ilaihi, sai Allah madaukin sarki ya masa wahayi. An gane? Wa ma Muhammad wa man Muhammad, ya ce waye ko annabi Muhammad, ya aka yi kasan shi? Fa qala ya rabbi, sai annabi Adam ya ce ya Ubangiji, innaka lamma atmamta khalqi, lokacin da ka gama halittata, rafa'tu ra'si ila arshika, na daga kaina zuwa ga al'arshinka, fa idza alaihi maktubun, sai gashi na gani a rubuce bisa al'arshi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Fa'alimtu annahu akramu khalqika alayka, sai na gane cewa mai wannan sunan shine mafiya darajan halittunka a gunka. Iz qaranta ismahu ma'a ismik, yayin da ka hada sunanka da nashi. Faqala na'am, sai Allah madaukin sarki ya ce ƙwarai haka lamarin yake, qad ghafartu laka, ba da gafara kake nema ba, haka min magiya da sunan Muhammad, to na gafarta maka. Sannan ya ci gaba da ba annabi Adam labari, wa huwa akhirul anbiya'i min zurriyatika, ya ce kasantuwar cewa dukkan annabawa za su zamanto daga cikin zuri'arka ne, shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi zai zamanto ƙarshen wato annaba daga cikin zuri'arka. Walaulahu ma khalaqtuk, ya ce ba don annabi Muhammad ba ma da ban halice ka ba.
Hadha alhadithu, ya ce wannan hadisi, yu'ayyidu alladhi qabla, yana ƙarfafa hadisin da ya gabace shi ne. Wa huma ka tafsiri lil ahadith sahiha, dukkan su kuma suna zamanto kamar fassara ne ga hadisai ingantattu. In ka duba fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 2, shafi na 150, zaka ga wannan. An gane? Zaka ga wannan. Sai mala ya ci gaba ya ce fa hadha yadullu ala anna al hadisa inda Ibn Taymiyyah salihun lil istishhadi. Yace wannan yana yin nuni akan cewa wannan hadisi na tawassalin Annabi Adamu da Annabi Muhammad akan dan Allah ya gafarta masa, wannan ishara ne akan cewa wannan hadisi salihun lil istishhadi, ya inganta a kafa shaida da shi a wajen Ibn Taymiyyah, shi yasa ya kawo su a matsayin shaida. Walittibaru, an gane, wato salihun lil istishhadi wal ittibar, ya inganta ga ainihin kawo shaida da kuma izina, li'anna al-mawdu'a aw al-batil, domin hadisi na ƙarya ko hadisi wanda yake ɓatacce ka kare, la yustashhadu bihi inda al-muhaddisin, a wajen malaman hadisi ai ba kafa hujja da shi ko. Yawwa, kaga ko Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadisi a matsayin istishhadi ne, an gane? Yace wa anta tara anna shaykha istashhada bihi huna ala at-tafsir. Wannan kuma kai kana ganin cewa Malam Ibn Taymiyyah wato shaida ya kafa da wannan hadisi akan tafsiri. An lura? Wannan na dan koma baya ne kaɗan akan karatunmu na jiya. Inda za mu tashi yau shine magana da bayan Allah suka saba faɗa akan cewa Allah maɗaukin sarki ya halicci mutane da aljanu da mala'iku, kai Allah ya halicci duniya da lahira saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan magana in ka faɗe ta wajen ɗan zalumai, sunanka kafiri ko? Kafiri. To Malam Ibn Taymiyyah a cikin fatawarsa, mujalladi na 11, shafi na 96, gashi yana cewa duk da shi ma ya ɗan wani tagal-tagal, yana son ya ramnanar da wannan bayani, wannan magana, amma Allah maɗaukin sarki sai ya tilasta shi. An gane? Da ya kore cewa ba hadisi ba ne, amma sai gashi yana ƙarfafa wannan magana da ayoyin Alkur'ani. Dan Allah, da aya da hadisi wani ya fi ƙarfi, wani ya fi inganci? Ai shi Alkur'ani ba a neman wato labarin ruwatinsa, ba a binciken isnadinsa. Shi Ƙur'anin qat'iyyun dilalati ne kawai ko. Wato Ibn Taymiyyah sai yake cewa wa Muhammad, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sayyidu waladi Adama, shine shugaban ƴaƴan Annabi Adam. Kaga gaskiya ta bayyana karara ko? Alhali kuwa cikin ƴan izala akwai da yawa wanda ba su sallama wannan maganan ba, ba su yadda ba cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine shugaba na dukkan talikai ba, shine fiye halitta. Akwai wanda suke ja suna cewa ba wani, kamar ba samu wani dalili ko wata hujja akan cewa shine fiyayyen halittu duka ba. An gane ko? Wai abin da suke nufi, in an ce shine fiyayyen mutane duka, wannan babu mamaki, amma a ce dukkan halitta hada mala'iku, suna ganin akwai ja. An gane? To Ibn Taymiyyah ya ce wa Muhammad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidu walad Adama, shine shugaban ƴaƴan Annabi Adam. A nan cikin wannan littafi ishara ce ya kawo cewa a duba cikin Majmu'ul Fatawa na Malam Ibn Taymiyyah. To bari in buɗe Majmu'ul Fatawa din ma gaba ɗaya. To gashi yana cewa wa Muhammadun sayyidu walad Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban ƴaƴan Annabi Adam, wa afdalul khalqi, kuma shine fiyayyen talikai, inji Ibn Taymiyyah, wa akramuhum alaihi, shine mafiya darajar su a wajen Allah. Wa min huna, Ibn Taymiyyah ce daga nan ne qala man qala.
Na'am.
Waɗanda suke faɗan wannan magana suka samo asalin magana. Wace magana ce? Shi ne cewa inna Allaha, cewa Allah maɗaukin sarki, khalaqa min ajlihi al'alam, cewa Allah maɗaukin sarki ya halicci duniya ne gaba ɗaya saboda Annabi Muhammad. Aw innahu, ko kuma da kake jin wasu na cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama laulahu, in ba dan shi ba, laula huwa, ba dan Annabi ba, lama khalaqa Allahu arshan wala kursiyan wala sama'an wala ardan wala shamsan wala qamara. Yace ko da ka ji wasu suna cewa in ba dan Annabi ba da Allah bai halicci al'arshi ba, da bai halicci kursiyi ba, da bai halicci sammai ba, da bai halicci kasai ba, da bai halicci rana ba, da bai halicci farin wata ba. Yace ko da ka ji wasu suna faɗin wannan, to ta ɓangaren cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine fiyayyen 'ya'yan Annabi Adam, kai balma shine fiyayyen dukkan talikai gaba ɗaya, shine mafiya darajar halitta a wajen Allah. Yace wannan magana ta cewa Annabi dan shi Allah ya halicci duniya, kuma in ba dan shi ba da ba halicci al'arshi da kursi da rana da wata da komai da komai ba. Yace wannan magana asalinsa daga wannan magana ne, in ji Ibn Taymiyya. Ana ji? Amma zamiya da nace yake son yayi, amma kuma sai Allah ya tilasta shi, kuma gaskiya ta dawo ta zauna da gindinta. Sai ya ce lakin laysa hadha hadithan. Yace amma wannan magana fa, wannan bayani ba hadisi ba ne anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, da aka rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi dan shi Allah ya duniya ya lahira, dan shi Allah ya al'arshi, da in ba dan shi ba da ba halice al'arshi da kursi da komai da komai ba. Yace ba hadisi ba ne da aka rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji da kyau? Yace la sahihan wala da'ifan, ba hadisi ba ne sahihi kuma ba da'ifi ba ne ma. Walam yanquluhu ahadun min ahli al-ilmi bil hadith. Yace malamai masanan hadisi ba ma malami ɗaya da ya rawaice shi a matsayin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal ya ce kai bari ma, wala yu'rafu an sahabati, ba ma san wannan ba daga sahabbai. Kuna ji? Bal huwa kalamun la yudra qailuhu. Yace magana ce wanda ba ma san wanda ya faɗe ta. To Malam Ibn Taymiyya, ba kai ka faɗe ta ba yanzu kuma ka ce ba san wanda ya faɗe ta ba? So ɗai kenan. Amma adalcin da zai yi, saboda malami ya bambanta da jahili, sai gashi bayan ya kore cewa wannan magana ba hadisi ba ne, kuma zai zo ya tabbatar da shi a ƙur'anance. To inda aka samu ƙur'ani ai hadisi ya huta. Ana ji? Sai ya ce wa yumkinu, amma fa yana yiwuwa an yi fassara, a fassara wannan magana bi wajhin sahihin, da wata fuska ingantacciya, ka ƙaulihi, kamar faɗan Allah, sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi. Da Allah yake faɗa mana da ni da kai da mu da ku da masu wancan banzayen da har kafirai ma, Allah maɗaukin sarki na cewa ya hore muku ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Allah ce ya hore mana mu ƴaƴan Annabi Adam gaba ɗaya, rana da wata da ita sama da kanta da taurari da ruwa da yake saukowa daga sama da iska da muke shaƙa da ƙasa da aka shimfiɗa da shibkokin da yake fitowa da arzikin da aka shimfiɗa a cikin ƙasa da komai, Allah ce ya yi shi saboda mu. To idan mu ma da ba kowa ba aka ce dan mu aka yi sama aka yi ƙasa. To amma bari Ibn Taymiyya ya yi da maganar shi. Wa qawluhu, ya ce kuma ana iya wato ɗaukan faɗin Allah da ya ce wa sakhkhara lakum fulka, Allah madaukin sarki ya hore muku ku ƴaƴan Annabi Adam, ya hore muku jiragen ruwa, litajriya fil bahri, dan ku samu daman tafiya a fuskar ruwa, bi amrihi, da izinin Allah. Wa sakhkhara lakum al-anhara, haka Allah madaukin sarki ya hore muku wato ƙoramu. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa, Allah ya hore muku rana, wal qamara da'ibai, da rana da wata Allah ya hore muku su da'ibai, tutun suna tafiya, suna faɗuwa suna tasowa cikin hidimanku, shine ma'anar da'ibai. Wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, Allah ya hore muku dare da rana. Ashe daren ma da Allah yake kawowa dan amfanin mu ɗan adam.
In ba da haka Allah ba zai kawo dare ba. Ranan ma da Allah ke sa gari na wayewa dan amfanin mu ne. Ma'ana dai dan mu aka yi wannan abubuwan duka, in ji Malam Ibn Taymiyyah da kansa. Kuma kafin ya faɗa, Allah da kanshi ya faɗa, tun da Qur'ani ne ake karanta. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya ce Ubangiji kuma ya baku, yana baku daga duk abin da kuka roƙe shi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kai, ni'imar Allah da ya muku babba ce. In kuka ce ku lissafa ni'imar Ubangiji da ya muku, ba za ku iya kidaya ta ba. Kun ji wannan magana? Magana Ibn Taymiyyah ne. Sai ya ce wa amsalu zalika, ya ce to ba iya wannan ayoyi ne kada suke ɗauke da wannan sako, da ire-iren wannan ayoyi cikin Alqur'ani. An gane? Min al-ayati, daga ayoyi, allati yubayyinu fiha, wanda Allah madaukin sarki yake bayyanawa a cikin su, annahu khalaqal makhluqati, cewa shi Ubangiji ya halicci dukkan halittu ne, libani Adama, saboda ƴaƴan Annabi Adam. An gane? Saboda ƴaƴan Annabi Adam. Wai ba ma zo kan annabi tukunna, saboda ɗiyan Adam. Wa ma'lumun, Ibn Taymiyyah ce alhali kuwa abin sani ne a wajen kowa, anna lillahi fiha hikaman azimatan ghaira zalika, cewa Ubangiji tabaraka ta'ala bancin cewa ya halicci sammai da ƙasai da rana da wata da taurari da iska da komai saboda mu. An gane ko? Yace kuma Ubangiji yana da wasu hikimomi kuma a cikin wannan halittar da yayi. An fahimta ko? Wa a'zama min zalika, kuma yana da hikimomi wanda sun fi wannan abin da aka ambata girma. Walakin ya ce sai dai yubayyinu li bani Adama, Allah madaukin sarki cikin wannan ayoyi yana bayani ne ga ƴaƴan Annabi Adam, ma fiha, yana bayyana wa ƴaƴan Annabi Adam abin da ke cikin wannan ayoyi. An gane ko? Amma ma fiha min al manfa'ati, abin da ke cikin waɗannan halittun na daga amfani, wa ma asbagha alaihim, kuma yana wa ƴaƴan Annabi Adam bayanin abin da ya gwababa musu minan ni'mati, na daga ni'ima. To yanzu gashi zai yi talhisin maganan gaba ɗaya. Yace fa iza qila, Ibn Taymiyyah ya ce to idan aka ce fa'ala kaza li kaza, wani ya aikata abu kaza ne saboda kaza, lam yaqtadi, wannan ba yana nufin Allah ya kuna fihi hikmatun ukhra, cewa a'a, ba wata hikima daban a cikinsa. Abin da yake nufi da Allah ya ce ya halicci rana da wata da sama da ƙasa da taurari da komai saboda amfanin, ya hore mana su ko da koguna da ƙoramu da jirgin ruwa da abubuwa, ya ce saboda mu ya halice su don mu amfana, shi yasa ya hore mana su. Ya ce to wannan ko ba yana nufin cewa Ubangiji bai da wa'ansu hikimomi da yasa ya yi su kuma. A'a, ba wai don wannan kaɗai ya yi su ba, ba don amfanin mu kaɗai ba ya yi su, amma kuma daga cikin dalilan halittan waɗannan halittun akwai amfanin mu kuma mu 'yan Adam. An gane? Ya ce wa kazalika qaulul qa'il, haka kuma faɗin mai faɗi, faɗan mai faɗa, laula kaza ma khuliqa kaza, da mutum zai ce in ba don abu kaza ba da ba halicci kaza ba. Yace la yaqtadi, wannan baya nufin Allah ya kuna fihi hikamun ukhra azimatu, cewa babu wasu hikimomi, ba za su iya samun wasu hikimomi masu girma ba. Bal yaqtadi, bari ma yana hukuntawa, idza kana afdala salihi bani Adama, idan ya kasance afdala salihi bani Adama, mafiya darajan, mafificin salihai daga cikin ƴaƴan Annabi Adam. Wane wannan? Muhammadu, shi da kuma ya faɗa. An gane ko? Wa kanat khilqatuhu ghayatan maqlubatan, halittar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah ce halittar manzon Allah ya zamanto shine ƙololuwar manufa wanda Ubangiji yake buƙata shi cikin halittar jinsin mutum ba duka. Annabi Muhammad kawai shine madaran halitta da Allah yake buƙata cikin jinsin mutum. Wa hikmatan balighatan, kuma halittar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine hikima wadda ta kai matuƙa, maqsudatan, wanda ita ce Ubangiji yake nufi cikin halittar dukkan ƴaƴan Annabi Adam. An gane? A'azama min ghairi, fiye da waninsa. Ya ce to idan Annabi Muhammad ya zamto a cikin salihan 'ya'yan Annabi Adam, kuma shi annabi shine gaba, shine kololuwa, shine maqsudi cikin halittar Allah, sara tamamal khalqi, sai ya zamanto gaba ɗayan talikai An gane? Cikan talikai wa nihayatul kamali, da kuma kololuwar cika, hasala, ya tabbata ne bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wallahu khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam, zuwa ƙarshe. To a nan kaga Ibn Taymiyyah ya tafi tare da waɗanda suka yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na farko shine fiyayyen ƴaƴan Annabi Adam, bai ja cikin wannan ba. Sannan ya yi itlaki cewa shine afdalul khalqi, mafificin talikai duka. Shin sauran ƴan Izala sun yarda da haka? Wannan fa malamin su ne, shehin su ne. An gane? Sannan kuma ya yarda a cikin dalilan da ya kawo cewa ko da mutum kakan ji wasu na cewa an halicci duniya ne da lahira saboda Annabi Muhammadu, an halicci komai da komai saboda Annabi Muhammadu. Yace duk da ba hadisi ba ne da aka rawaita daga Annabi, amma ya ce akwai ayoyi da suke ƙarfafa wannan magana cewa haka din yake. Sai ya kawo ayoyin da Ubangiji yake nuna cewa ya yi ƙasa da sama da rana da wata da tarmamu da koguna da jirgin ruwa da ƙoramu da komai saboda mu 'yan adam, saboda mu ya yi shi. Ya ce to inda saboda mu ma Allah ya ce ya yi wannan abubuwa gaba ɗaya don amfanuwan mu, ya ce to ƙaƙa fiyayyen salihai daga cikin ƴaƴan Annabi Adam, wanda ke shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sai kuma ya shiga yabon Annabi da mishi kirarin cewa annabin na fa shine kololuwar halitta, shine ma kaman ka ce madara, shine haƙiƙanin dalilin da yasa Allah ya halitta mu, shine maqsudi, shine ghaya matluba, kololuwar abin nufi na Allah tabaraka ta'ala, inji Ibn Taymiyyah cikin Al-Fatawa Kubra, Majmu'ul Fatawa. In mutum ya dibi wannan juzu'in da muka faɗa zai gan shi, domin wannan da na buɗe Majmu'ul Fatawa ne da kanshi. An gane? Daga cikin wannan littafi ne aka yi ishara zuwa Majmu'ul Fatawa, kuma na bi na same shi haka. An lura? To ya ce fa iza qila, to na riga na yi wannan bayani. Yace fa iza qila fa'ala kaza li kaza, idan aka ce Allah madaukin sarki ya aikata kaza ne saboda kaza, lam yaqtadi alla yakuna fihi hikmatun ukhra. Wannan bai ya nufin cewa ba wata hikima daban a cikin halitta. Misali, da aka ce Allah ya yi waɗannan abubuwa gaba ɗaya saboda amfanin mu 'yan adam, kuma yana iya ɗaukan ma'anan cewa bayan haka kuma Allah ya yi su ne saboda ya bayyana da ƙudurar shi kuma, domin da bai da iko da ba zai iya yin su ba. Ko kuma sa'an nan za a ce Ubangiji kuma ya yi sama da ƙasa da duk abin da ke cikin su ne don su riƙa mishi tasbihi. Har yanzu kaga su ma duka ba su dai rushe maganan cewa Allah ya yi su domin wa'annan, ya yi halittun gaba ɗaya saboda mu ba ne, bai ture wannan ba. Shi ne maganan da yake a nan. Sai yake cewa bal yaqtadi idza kana afdalu salihi bani Adama Muhammad. Yace bari ma dai wannan magana ko waɗannan ayoyi wanda suke nunin cewa Allah madaukin sarki ya yi dukkan wannan halittun ne saboda amfanin mu ƴaƴan Annabi Adam. An gane? Yace to waɗannan ayoyi suna yin nuni ne cewa idza kana afdalu salihi bani Adama Muhammad, idan mafificin nagartattun ƴaƴan Annabi Adam alaihi salatu wasalam shine Annabi Muhammadu, wa kanat khilqatuhu ghayatan matlubatan, kuma halittar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama to shine kololuwar abun neman Ubangiji cikin yin wannan talikan. An gane? Wa hikmatan balighatan, kuma yin halittar Annabi Muhammad ya zama to shine hikima wadda ta kai kololuwa. An gane? Maqsudatan, wanda ita ce nufin Ubangiji ma, a'zama min ghairihi, kuma ya nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine mafi girma fiye da waninsa. Sara tamam al-khalq wa nihayat al-kamali hasala bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine bayani da na yi can da sai ce fanzur hadaka Allah. Sai ma ya ce to ya kai mai saurare, Allah ya shiryar da kai, kai duba ila kalami Sheikh Ibn Taymiyyah, zuwa ga maganan Malam Ibn Taymiyyah, ka nazarci maganansa da kyau. Waja'a, wato wa sa'ata fahmihi, da kuma yalwar fahimtarsa, fi tafsiri hadhihi al-khususiyyati, cikin bayanin wannan khususiyar manzon Allah da ya bayyana, allati intasharat wa shaharat, wadda tuntuni ta daidaita ta yaɗu na cewa dukkan Masu hankali sukan cewa Allah ya yi komai saboda Annabi Muhammadu, shine ma'anan cewa abin ya daidaita. Waja'a fiha hadisu tawassuli Adama, kuma sai gashi hadisin tawassulin Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya zo a cikin ta, allazi rawahu al-Hakim, wanda Imam al-Hakim ya rawaita, wallazi sahahahu man sahahahu, wanda waɗanda suka inganta da wannan hadisi daga malaman hadisi suka inganta shi, wa hassanahu man hassanahu, wanda suka ce hadisi ne hasan daga cikin malaman hadisi suka faɗa cewa hadisi na hasan, wa qabilahu man qabilahu, wanda suka karɓi wannan hadisi daga malaman hadisi suka karɓe shi, mimman taqaddama zikruhum, daga waɗanda ambaton su ya gabata, min ayyimatul hadisi, daga malaman hadisi. Yace wa ha huwa Sheikh Ibn Taymiyyah, to ga maka Sheikh Ibn Taymiyyah da kansa, an gane, ya kulu, yana faɗa yana cewa inna hadha kalama, wannan magana fa ta cewa Allah ya halicci duniya saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ne, ya ce lahu wajhun sahihun. Sai ga Ibn Taymiyyah yana cewa wannan magana tana da fassara, tana da ma'ana ingantacciya. Fa aina hadha alqawl? To malam sai ya shiga mai da martani, ya ce to ina wannan magana ta malam Ibn Taymiyyah da ya faɗa na cewa ya yarda Allah ya halicci komai saboda annabi ne, ina maganar sa min qawli man aqada dunya wa aqamaha, daga faɗan daga wato ya ce ka haɗa maganar Ibn Taymiyyah da maganan mabiyansa waɗanda su in sun tashi, in suka yi irin wannan magana, kamar za su tashi duniya gaba ɗaya, an gane. Wa akhraja alqa'ilina bizalika, waɗanda suka ma fitar da duk masu faɗin cewa Allah ya duniya saboda annabi, wato daga cikin mabiyan Ibn Taymiyyah akwai waɗanda sukan fitar da duk wanda ya faɗi wannan magana an da'iratul Islam, suna fitar da shi daga da'irar musulunci, wasu ce mutum ya kafirta. In ka ce Allah ya yi duniya saboda annabi ko Allah ya yi halitta saboda annabi, sai su ce ka ma kafirta. Ya ce to dibi maganan malamin su, dibi maganan su, malamin su ya ce wannan magana ta inganta, ba ma da hadisi ya inganta shi ba, da ayoyin Alkur'ani. Su kuma mabiyansa idan aka faɗi irin wannan magana, sai su ce wanda ya faɗi wannan magana ya ma fita daga da'irar musulunci, ya zama kafir mushriki. Wa wasafahum bid-dalal wa shirk, kuma sai su riƙa sifanta waɗanda suke faɗin wannan magana cewa Allah ya komai saboda annabi, sai su jefe su da bata, su ce batattu ne kuma mushrikai ne, awil bid'ati wa tahrif, ko kuma su ce yan bid'a ne, ko kuma masu juya zance ne daga gaskiya zuwa ƙarya. Amma kuma ai ga malamin su shi ya faɗi wannan magana kuma ya tabbatar da shi. Da Allah madaukin sarki ya so wannan magana ta tabbata daga gare shi, ba ma da hadisi yayi istishhadi ba, da Qur'ani ma gaba ɗaya. Da ya kawo ayoyin da ya kawo, kuma ya ce ba su kaɗai ba ne, ya ce akwai ayoyi da yawa makamantan haka cikin Qur'ani wanda bai ma kawo ba. To kai almajirinsa da in aka ce Allah ya yi duniya saboda Annabi Muhammadu, kake cewa mutum ya zama mushriki, malamin ka kuma ya ce wannan magana ce ingantacciya, Qur'ani ne ma ya inganta shi. Wani ɗaki zaka shiga tare da shi? Da kai da malamin naka waye mai gaskiya? Ka dai tabbata ya fi ka ilimi, shi yasa ka riƙe shi limamin ka ko? Summa yadda'i zuran wa buhtanan, ya ce har ma zaka ga wasu daga cikin mabiyan shi Ibn Taymiyyah din za su riƙa da'awa dan kage da yanke da ƙarya, sai ka ji mutum kuma yana saɓawa malamin nasa akan irin wannan magana, amma kuma sai ya riƙa da'awan cewa annahu salafiyyun taymiyyu, ya riƙa cewa shi ba salafe ne kuma shi mabiyin Ibn Taymiyyah ne, wa huwa ba'idun kullal bu'di an Ibn Taymiyyah. Malaki alhali kuwa gashi akan wannan qadiya da wannan fatawa yayi nisa da Ibn Taymiyyah, babban nisa ma, wa an salafiyya, kuma yayi nisa daga ainihin salafiyancin da yake da'awa. Walaysa hadha as-sani'u minhu fi hadhihi al-mas'ala. An gane, Malam Muhammad ibn Alawi yana mai da martani saboda shi ya yi gwagwarmaya ya sha da manyan Wahabiyawa a birnin Makka. Shi sharifi ne, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ɓangaren jikan Annabi Sayyidina Hassan. An gane? Kuma Allah maɗaukin sarki ya yi shi a birnin Makka, nan ya rayu, nan ya mutu. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi ilimi mai yalwan gaske.
Sai Allah maɗaukin sarki kuma ya sa mabiyin mazhaban Malikiya ne, kuma sufi ne, ɗan ɗariƙa ne. Sai Wahabiyawa, da yake daula ta Saudiya tun lokacin da Muhammad ɗan Abdulwahab ya girka wannan daula, ai ya girka ta ne da Wahabiyanci. An gane? Don haka sarakunan da malamansu aƙidarsu ta Wahabiya ce, Izala ce. Shi kuma gashi ɗan Makka ne, ba a isa a kore shi ba, kuma ya ma fi su asali a Makka, domin shi jikan mai Makka ne ma gaba ɗaya. An lura? Kuma a ilimi bai tinkaruwa. An gane? To amma ya sha gwagwarmaya ba iyaka. Sun nemi kashe shi miraran wa takraran, Allah bai yarda ba. Ya sha gudun hijira saboda gudun sharrinsu sau da yawa. Wani lokaci da suka ce za su haɗa mishi malamai na Wahabiyya su zo su tattauna da shi akan masail, sai ya ce to ai shi yana ganin malaman Wahabiyya na Saudiya sun yi kaɗan, kuma ilimi na addini bai takaita cikinsu ba. Ya ce shi abin da yake so a yi ilani, a yi sanarwa a duk duniya gaba ɗaya, duk malami da wata ƙasa take ji da shi a ƙasar a turo shi ya zo a yi musharaka gaba ɗaya, in ya so a yi wannan tattaunawar. Ya ce saboda idan wasu malamai na waje suka zo za su zama shaida. An gane? Saboda ya san kowace irin hujja zai kawo, wannan ba yarda za su yi ba. To shi ne ke mai da martani da ya tabbatar da wannan dalilai daga bakin Ibn Taymiyya. Ya ce to ina kuma maganan shi wancan mai da'awa cewa shi mabiyin Ibn Taymiyya ne, shi salafi ne, amma kuma in ya ji an faɗi irin wannan magana cewa Allah ya yi komai saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya kori mai faɗin wannan magana daga da'irar musulunci, ya ce ka kafirta, ka zama mushriki. Ya ce to ina maganan ka, ina ta malamin ka? Ana lura da zancen? Ya ce in an yi magana kuma sai ya ce shi mabiyin Ibn Taymiyya ne, alhali kuwa akwai nisa bu'dal mashriqain tsakaninsa da Ibn Taymiyya. Sai ya ce walaysa hadha sani'u minhu fi hadhihi almas'ala. Ya ce amma wannan mutum da nake mai da ma martani, ya ce ba wai irin wannan aiki na malamin shi Ibn Taymiyya ya tafi akan wata qadiyya amma shi kuma ya saba masa, ya ce ba akan wannan mas'ala kaɗai ba ne ya taɓa yin haka. Balil mulahazu annahu, bari dai abin da aka riga aka sani ake gani a gare shi, annahu ma'a Ibn Taymiyata fi kulli mas'alatin, za a same shi yana tare da Ibn Taymiyya 100% a cikin dukkan mas'aloli gaba ɗaya. Amma ku tsaya ku ji inda yake raba kaya da Ibn Taymiyya, wanda kuma galibin mabiyan Ibn Taymiyya na kowace ƙasa ma, hatta namu na nan, haka ɗin suke. Yace za ka same shi yana bin Ibn Taymiyya cikin dukkan mas'aloli. An gane? Illa fi ma fihi ta'zimur rasuli sallallahu alaihi wa sallama, sai fa cikin mas'ala wadda ta shafi girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Daga an zo kan girman Annabi, ko da Ibn Taymiyya ya tabbata wa Annabi da wani girman, shi kuma sai ya baya ce a'a. Ba haka suke ba? An gane? Yanzu da aka ce a cikin Iqtida'us Siratul Mustaqim, aka ce Ibn Taymiyya ya ce masu yin maulidi, tun da dai sun ce suna yin maulidin ne saboda girmama Annabi da kuma soyayya, ya ce Allah zai ba su ladan soyayya su ga Annabi da kuma ladan girmama Annabi, domin Allah yana son Annabi kuma ya yi umarni a so Annabi. Allah kuma yana girmama Annabi kuma ya yi umarni a girmama Annabi. Ibn Taymiyya ya ce ɗan maulidi za su samu ladan girmama Annabi da ladan soyayya su ga Annabi, ko da dai Allah ba zai ba su lada akan bid'ar su ba. Ai kaga yayi adalci. Wannan mun ce iya fahimta shi ne, amma yayi adalci. Amma almajiran shi suna ganin wannan magana a cikin littafin shi, eske sun yarda? Ba su yarda ba. To shi ne Malam Muhammad Al'alawi shi ma irin wannan yake kawowa ga salafiyawan da suka yi zamani da shi. Ya ce za ka same shi, shi mutumin yana biyayya ga Ibn Taymiyya kuma yana tare da Ibn Taymiyya cikin dukkan masail, amma ban da mas'alolin da suka shafi girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aw ta'yidi karamatihi, ko kuma ƙarfafa darajar manzon Allah, wa azamatihi, da girman Annabi, wa makanatihi, da matsayinsa. In aka zo kan wannan qadiyya na girman Annabi, fa innahu yatawaqqafu, sai ka ga malamin sai riƙa kakkafewa, yana tsayawa, ba zai saki jiki ba kuma ba zai sallama ba.
Zai bi malamin shi akan wannan matsalan ba. Namu nan ma ba haka suke ba. In suka soki wani abu, ko zikiri ko tsarika ko maulidi ko na makamancin haka, sai ka binciko a cikin littafin Ibn Taymiyyah, sai ka ce ai malamin ku ba haka ya faɗa ba, ga abin da ya faɗa. Sai ce ina ruwanmu da shi, ai ba shi muke bi ba. Ba shi kuke bi ba, amma kuma kun cika duniya da cewa shi kaɗai ne malami. Sai yanzu in an zo kan girman annabi sai ku ce a ba shi kuke bi ba. Hatta maganganun miyagu da suke faɗa wanda yake nuna tozarci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Ibn Taymiyyah littafi ya wallafa musamman fa akan cewa duk mutumin da yayi magana wanda za a iya fahimtar batanci ga annabi, ya ce kashe shi yake. Sun san da littafin nashi ne, amma kuma me yasa suke faɗin wannan maganganu? Kaga kenan duk abin da ya shafi darajar manzon Allah sai su zame, sai su bar Ibn Taymiyyah. Shi ma watakila suna kallon shi ya zama dan bid'a a daidai lokacin. Amma daga ya bar wannan matsala ta girman annabi, girman duk abin da ya shafi annabi, girman waliyan Allah da sauransu, a shi kenan suna tare da shi cikin dukkan qadaya. A saki uku a lafazi guda sun ce a Ibn Taymiyyah yayi gaskiya, in ka saki matan ka saki uku, saki ɗaya ne kawai, ba ta saku ba. Suna tare da shi a wannan akan wannan. Amma in dai abin da ya shafi darajar ta annabi ne, sai ka ga sai su ja da baya. Yace wa huna faqat tazharu indahu himayat maqam tauhid. Daga an zo kan maganan girmama annabi ne, in aka yi katarin Ibn Taymiyyah ya tsoma baki, ya tsokaci, ya ce yana tare da masu girmama annabi, an gane, ko yana tare da wanda suka ce Allah ya yi komai saboda annabi, ko kuma a'a ya ce yana tare da masu yin maulidi don girmama annabi da kuma soyayya annabi, za su samu lada. To a lokacin sai ka ji mabiyan shi lokacin wani kishi sai ya zo musu ce a su suna kishin tauhidi, don haka ba sa tare da Ibn Taymiyyah akan wannan. An gane? Da farko in aka kawo irin wannan masail sai ce ƙarya ce ake ma Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah bai faɗi haka ba, saboda karamcin nazarin su a cikin littattafan Ibn Taymiyyah. To yanzu da suka san an riga an shiga cikin littattafan Ibn Taymiyyah, an yi raga-raga da littattafan, an san duk abin da ke ciki. To yanzu da amsar su ba sa ce a ƙarya kawa Ibn Taymiyyah, sai su ce su ba su tare da shi. To amma abin mamaki, idan ka ce baka misali, sai ya zama na shehinan musu sun yarda cewa Allah ya yi komai saboda annabi, sai ka ce mushrikai ne, kafirai ne, sun fita cikin musulunci ko? Sai Ibn Taymiyyah shi ma sai ya zo sai ya karfa wannan magana da ayoyin Alqur'ani, sai ka ce a'a, kai baka tare da Ibn Taymiyyah. Anya kai adalci? Ai ba cewa baka tare da shi kaɗai ya kamata ka faɗa ba. Yadda ka ce mu shehinanmu da malamanmu da sauran jama'anmu da suka yarda da wannan magana ka ce kafirai ne, mushrikai, kamata ya ka ce a malam Ibn Taymiyyah anan ya zama mushriki. Da daga ran nan kuma in ka ce ya zama mushriki, ai shi kenan zancen ka kawo maka kafa mana hujja ko dalili da maganan shi kuma bai taso ba ko? Sai su shiga tsaka mai wuya, ba za su iya ce ya kafirta ba ko ya zama mushriki. Amma irin abin da kuma ya faɗa da ba su ce ya kafirta ba, in wani ya faɗa zai ce ya kafirta. Dalili, in sun ce ya kafirta, to ya za su yi da sauran masail da suke tare da shi? An lura? To mu kuma ya za mu yadda ku ku ce mu muka kafirta in dan mun yadda da abu, alhali kuwa Ibn Taymiyyah yana tarayya da mu akan shi, shi kuma ku ce a shi bai kafirta ba, kuskure yayi? A'a, an taɓa yin haka. Mu mun yi abu ɗaya tare da shi, mu mun zama kafirai, shi kuma a kuskure ne kaɗai, istighfar kawai zai yi, shi kenan sai Allah ya bai mishi. Daga nan samu wannan khususiyya, ina ya samu wannan matsayi da ya bambanta shi da sauran halittu? Shi yasa na ce in ba dan akwai abubuwa da yawa da ya karantar da almajiransa wanda wato da shi suke ƙoƙarin ruguje addinin annabi da kuma naƙasa matsayin annabi ba, wanda kuma ba za su fasa ba har zuwa ranar alkiyama. In ba don haka ba sai a mishi uzuri akan abubuwa da yawa, saboda wato almajiransa sun zama 'yan bani na iya. Shi sai ka samu matsala 10 Ibn Taymiyyah yana tare da malamai, amma kuma wallahi su ba za su bi shi ba, kuma ba su da wani rikakken malami a duniya sama da shi. To ‘yan uwa, kusa da ƙarshe za mu kawo shahidi na uku akan hadisin tawassalin Annabi Adamu dai da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Malai ce mana ashahidu salisu Shahidi na uku, ma'ana hadisi wanda yake matsayin shaida na uku akan cewa tabbat ne fa Annabi Adam ya yi tawassali da annabi. Tawassalin nan dai da suke hanawa, suna cewa duk wanda ya yi shi mushriki ne. To annabawan Allah ma gashi suna tawassali da annabi. Sai dai in tuɓe musu rigan annabta za ka yi, ka ce daga yau ba annabawa ba, sun zama kafirai. Wannan kuma
Gila.
Shahidi na uku li hadisi tawassuli Adama, ga hadisin tawassulin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, huwa ma akhrajahu Ibn al-Munzir, shine hadith wanda malam Ibn al-Munzir ya fito fi tafsirihi, a cikin tafsirinsa, an Muhammad ibn Ali ibn Husayn, an Muhammad ibn Ali ibn Husayn, daga Muhammad, an gane? Daga Muhammad dan Ali dan Husayn dan Sayyidina Ali alaihi salam, jikan Annabi kenan sallallahu alaihi wa sallam, cewa da Muhammad al-Baqir yake nufi. An gane ko? Abu Ja'far al-Baqir. Ibn al-Munzir ya huddo hadisi a cikin tafsirinsa an Muhammad, daga Muhammad ibn Ali dan Ali ibn Husayn dan Husayn ibn Ali, Husayn dan Ali dan Sayyidina Ali dan Abi Talib, jikan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam ko shi Husainin kenan, shi kuma Ali kanan Annabi, surukinsa kuma khalifarsa. Qala, wato shi Muhammad dan Ali dan Husayn dan Ali, Imam al-Baqir ya faɗa, ya ce lamma asaba Adamu al-khati'ata, lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya aikata abin da ya aikata na cin itaciya da aka hana shi ci, azuma karbuhu, bakin cikinsa ya girmama a lokacin, hankalin shi ya tashi sosai, washtadda nadamu, nadamarsa ya tsananta. Ku sarari wannan magana sosai. Lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya ci bishiya da aka hana shi, bakin cikin shi ya girmama, hankalin shi ya tashi, nadamar shi ya tsananta. Faja'a Jibrilu alaihi salam, yana cikin wannan hali sai Sayyidina Jibrilu, mala'ikan Allah, sai ya zo gunsa. Faqala ya Adam, sai Jibrilu ya ce, ya Adam, hal adulluka, shin kana buƙatar na shiryar da kai, ala babi taubatika, akan ƙofar tubanka, ma'ana ƙofar da zaka shiga ka samu tuba, Allah ya karɓi tubanka, allazi yatubu Allahu alayka minhu? Kana son nuna maka ƙofar da da zaran ka je shi Ubangiji subhanahu wataala zai karɓi tubanka, ya yafe maka wannan laifin da kai na cin itaciya da ya hana ka. Annabi Adam ne yake buƙata lokacin? Yana da wata buƙata sama da wannan? Bai da wata buƙata sama da wannan. Babban buƙatar shi ne shine Ubangiji ya ce na yafe maka, na karɓi tubanka, shikenan. Sai Jibril kuma yake cewa kana buƙatar na nuna maka ƙofar da zaka samu Allah ya karɓi tubanka? Qala bala ya Jibril. Sai Annabi Adam ya ce na'am ya Sayyidina Jibril, ina buƙatar wannan wallahi. Qala, sai Sayyidina Jibril ya ce qum fi maqamika, tashi a wannan mazaunin naka. An gane? Ma'ana je ka, ka je ka tsaya a mazauninka, wurin da ka saba zama, allazi tunaji fihi rabbak, wanda kake ganawa da Ubangijinka a wurin. In ka je wurin, famajjidhu, ka girmama Ubangijinka, wamdah, kuma ka yabe shi. Jibril yake ba Annabi Adam shawara, sai yake ce mishi falaysa shay'un ahabbu ila Allah, falaysa shay'un ahabba ila Allah min al-madh, domin Allah madaukin sarki ba abin da yake so kama a yabe shi. Yace dan haka ka je gunda ka saba zama kana ganawa da Ubangiji, in ka je wurin ka girmama Allah, ka girmama shi, ka girmama shi, kuma ka yabe shi, dan Allah ba abin da yake so kama a yabe shi. Jibril yake gaya ma Annabi Adam fa, kuna ji? Qala, ya ce sai Annabi Adam ya ce fa aqulu maza ya Jibril? Yace to na ji kace in je inda nake ganawa da Ubangiji, in girmama Allah, in yabe shi, me ya kamata in faɗa? Saboda Annabi Adam a lokacin yana cikin damuwa.
Kamar mutum ya shiga halin ya ruɗe haka, ce to me ya kamata mu faɗa ya Jibril, ya kai Jibril? Kala, sai Sayyidina Jibril ya ce, faqul, to ga abin da zaka faɗa, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu mulku wa lahu alhamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhairu kulluhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace ka wa Allah wannan kirari. Summa tabu'u bi khati'atika, sannan kai ikrari, kai furici da cewa Allah na tuba, na san wallahi na yi ba daidai ba, Allah na yi kuskure, Allah ka yafe min. Kai da kanka kai ikrarin laifinka bayan ka yi wannan kirari ga Allah. An gane? Ya ce kuma yadda za ka yi, ka yi furici da laifinka, bari nan zan koya maka. Ya ce sai ka ce subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, wa bihamdika, ni mai cuɗanya ne da godiya a gare ka, la ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai, rabbi inni zalamtu nafsi, ya ce ka ce ya Ubangiji ni na zalunci kaina, wa amiltu su'a, na aikata ba daidai ba. Shi ma cikin Majmu'ul Fatawa zan fito shi. An gane? Ka ce Allah na zalunci kaina da aikata wannan laifi, kuma na aikata mummunan aiki, faghfir li, Allah ka gafarta min, innahu la yaghfiru dhunuba, domin ba mai gafarta zunubi ga bawa illa anta, sai kai. Jibril ya koya ma Annabi Adam har yanzu wannan addu'o'in. Yace sa'an nan kuma sai ka ce Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, ni ina roƙonka, bi jahi Muhammadin, dan alfarmar Annabi Muhammadu, abdika, bawanka, wa karamatihi, dan girmansa, alaika, a wajenka, an taghfira li khati'ati, Allah na zo dan ka yafe min kurakuraina. Qala, sai Annabi Adam wato ya ce fa fa'ala Adam, sai Annabi Adam ya aikata. Fa qala Allah, da yayi wannan ya bi shawaran Annabi Sayyidina Jibril alayhi salam, ya wa Allah kirari, ya yabi Ubangiji, kuma ya wannan addu'a, ya tabbatar da cewa shi mai laifi, mai kuskure ne, ya zo dan a yafe mishi ne domin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ce mishi, ya Adam, ya kai Adam, man allamaka hadha? Wane ne ko ya sanar da kai wannan? Wa ya koya maka wannan magana? Fa qala, sai Sayyidina Adam alayhi salam ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, innaka lamma nafakhta fiyya ar-ruh, lokacin da ka busa rai a jikina, fa qumtu basharan sawiya, lokacin da na tashi ina mutum daidaitacce, asma'u wa ubsiru, na kai ina ji ina gani, wa aqilu wa anzuru, ina gane duk abin da na kalla. Ra'aitu, ya ce ya Ubangiji, sai na ga ala saqi arshika, bisa gimshikin al'arshinka, maktuban, na gani a rubuce, bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Yace abin da na gani a rubuce kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Muhammadun rasulullah. Falamma lam ara, ya ce lokacin da na duba ban ga ba, ala asari ismika, a gefen sunanka, isma malakin muqarrabin, ban ga sunan wani mala'ika ba abun kusantawa, wala nabiyyin mursal, ban ga sunan wani annabi ba manzo, ghairi ismihi, sai sunan Annabi Muhammadu kadai. Yace alimtu, sai na san, annahu akramu khalqika alayka, cewa Annabi Muhammadu nan shine mafiya darajan halittunka gaba ɗaya a wajenka. Qala sadaqta, sai Allah ya ce kai gaskiya kuwa ya kai Adam. Wa qad tubtu alayka, da farko tukun ina baka tabbacin na karɓi tubanka. Kaga abin da Annabi Adam ya jima yana nema, amma yau da ya ce bi jahi Muhammad, Allah ya ce na karɓi tubanka, wa ghafartu laka, na gafarta maka. Wannan kuma in ka karanta tafsir Ad-Durrul Mansur na Imam Suyuti, mujalladi na farko, shafi na 146, zaka ga wannan hadisi a ciki. Yace to marawacin wannan hadisi wanda aka ce shine Muhammad dan Ali dan Hussein dan Ali dan Abi Talib, shine Muhammad dan Ali dan Hussein, wanda ake wa laƙabi da Abu Ja'far al-Baqir. An gane?
Jikan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace min thiqati tabi'in, yana daga amintattun tabi'ai wanda in sun rawaci hadisi an yarda da hadisin su, shine ya rawaci wannan hadisi. Wa sadatihim, kuma yana daga cikin shugabanni a marawaitan hadisi a cikin tabi'ai. Kuma gashi jikan annabi ne, kayan gidansu ne dama aiko. Kharraja lahu sitta, ya ce malaman hadisi guda shida duka sun rawaici hadisi a gunsa. An gane ko? Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, Tirmidhi ya rawaita, Abi Dawud ya rawaita, Nasa'i ya rawaita, Ibn Majah ya rawaita a gunsa. An gane? Yace shi kuma Abu Ja'far al-Baqir, shi kuma ya rawaci hadis an Jabir, daga Sayyidina Jabir, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya rawaci hadis daga Jabir, ya rawaci hadis daga Sa'id, ya rawaci hadisi daga Sayyidina Abdullahi ibn Umar, ya ce wa ghairuhum, da ma waninsu. To ƴan uwa, wa'annan dalilai ko in ce wa'annan bayanai suna zauwa ne a matsayin dalilai, hujjoji akan cewa yin tawassali da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama wallahi ba bakon abu ba ne, sai a wajen makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda suke da'awar sunan musulunci. An lura? Wanda suke da'awar sunan musulunci. An gane? Suna da'awan cewa su musulmai ne, su masu kira zuwa ga sunna ne, amma wallahi kin tawassali da manzon Allah da kuma dora sirrin gaba da masu yin tawassalin, wannan yana nuna cewa soyayya su da annabi ba gaskiya ba ne. Kuma idan suna cewa su sun san darajar annabi, annabi na da girma a wajen su, wallahi wannan abin da suke faɗi akan tawassali yana nuna cewa ƙarya suke faɗa akan wannan. Saboda idan ka ce mutum ne misali ya yi laifi ko yana da wata buƙata a wajen wani babban mutum a garin nan, sai kuma yake ganin shi ba zai iya tinkaran babban mutum nan ba, sai ya duba a unguwarsu ko a wata unguwa wani mutum mai daraja wanda ya gani yake ganin suna da kyakkyawan alaka da wancan da yake neman buƙata a gunsa, sai yake shawartar ka cewa ya ka gani idan na biya wajen alhaji wani ko dattijon wani ya shige min gaba wajen neman buƙata ta a wajen ko mai martaba ko gubernar ko wani da mai daraja. Sai ka ce a abin hayar kai ba sai ka sawa ne ba, yau dan me za ka sawa ne? Wai da kace wani nan da kace dan me zai sa shi, darajar tashi kai ko kaskanta shi kai? To abin da suka yi fa kenan suke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suna ganin yaushe annabi ya kai darajar da za a ce wai sai an sa shi tsakanin bayi da Allah. Abin mamaki kuma sun manta shiga musulunci kuma ba zai taɓa inganta ba in ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu rasulullah, ashe ya shiga tsakaninka da Allah ko? Saboda misali a rubuce ma in ka ce la ilaha illallah, in ka rubuta haka, ka ɗauko haka daga yamma ka rubuta la ilaha illallah, kai kana da gabas, Muhammadu rasulullah. Wannan jumlolin guda biyu, la ilaha illallah da Muhammadu rasulullah, wani ya fi kusa da kai a wajen rubutu? Muhammadu rasulullah shine wasilarka kenan. Kenan in ka dawo ta baya baya sai ka ce Muhammadu rasulullah, sannan ka ce la ilaha illallah a yanda ka yi rubutu. An lura? To kenan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ga kakan shi ma ya tawassali da shi, kuma malaman kama sun yadda da wannan tawassalin, sun ce ya inganta. Kuma labari ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ranar alkiyama ma za a yi tawassalin da shi sannan za a samu mafita. Kai sai ka kafe ka ce a annabi bai isa ba, bai kai wannan matsayin ba, bal ma duk wanda ya tawassali da shi ya ma fita daga musulunci. Anya kai masoyin annabi ne? Anya kana ganin girman annabi? Kana ga ya isa a wajen Allah? Kana ganin mizanin shi na da nauyi a wajen Allah kake faɗin wannan magana? Ashe kenan masu faɗin wannan magana in sun samu dama za su iya fida Muhammadu Rasulullahi a cikin kalmar shahada. An lura ko? To wa'annan dalilai ne wanda har cikin littattafan malamansu, kuma dalilai ne wanda suka ingantattu, ya rage gare su ko su yadda ko kasu yadda. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Daman duk galibin bayanai da malamai suke ta yi a matsayin martani a gare su, galibi Ba wai su malaman suna tsammanin su ɗin da suka riga suka yi nisa za su ji kira ba ne, a'a, illa dai suna wannan fayyace wanne saboda tausayin al'umma wanda ba su riga suka faɗa cikin tarkonsu ba. Ana faɗakar da su, ana lurar da su, ana ankarar da su don ka aje su ma su faɗa cikin tarko, dan in sun faɗa fa matsala ta samu. Tunda annabi ya riga ya ce yamruquna min ad-dini muruqa sahmin min ar-ramiyya, kai ma in jahilcinka ya sa ka je ka bi su ka faɗa cikin tarkonsu, kai ma fa za ka zama haka, za ka fita cikin musulunci ko ba za ka iya koma cikin musulunci ba, wal iyazu billah. Allah ya kare mu, Allah ya kara wa annabi wasila, Allah ya kara mana san shi. Ubangiji tabaraka ta'ala ya tabbatar da mu cikin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan shi zai zama ƙarshen wannan majalisi na yau da izinin Allah tabaraka ta'ala, sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, wato a jibi ranar Alhamis ko ina ne kace?
Za mu shi wajen Mamar, hanyar zuwa Nijalak. Yawa jibi ran Alhamis Allah kai mu, majalisin za shi can wajen Mamar, daga Mamar titi wanda ya zuwa hanyar Nijalak, kamar 300 meter. Bisa wannan titi mutum biya da daga arewa yana zaka masallacin da za a yi majalisin masha Allah.
Jibi.
Jibi ran Alhamis.
Jedi.
Ran jedi insha Allah, Allah kai mu.
To, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, ya saka wa malumanmu da alkhairi. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya fi mana bi jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa malamanmu, Allah ya shirye mu, ya shirye zuriyarmu, albarka annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya tabbatar da digadigan mu akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sa mu ne rundunar manzon Allah, masoya manzon Allah, masu yabon manzon Allah, masu begen manzon Allah, masu ba manzon Allah kariya, albarkacinsa a wajen Allah. Allah kuma ya kwaran yadda albarkan manzon Allah a burbushin mu, har duk wanda zai gan mu ya ga manzon Allah a
جمال مجلال الله الآية الفم برهام أبدت ذات بالذات فعبد الذات برهام ولا إله